ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ألا تنظر يا أخي إلى أصحاب الهمم من أبناء الدنيا؟ أما الملوك فباشروا الحروب، إما ملك وإما هلك. وأما التجار فيطرحون أنفسهم على أحد الأمرين، إما فوات الأرواح وإما حصول الأرباح. وأما أبناء الآخرة فرأس أموالهم التوكل، لما أحكموه تفرغوا لعبادة الله تعالى وتمكنوا من التفرد عن الخلق واقتحموا الفيافي، وهم ملوك الأرض يسيرون حيث شاءوا، كل الأماكن عندهم واحد وكل الأزمان عندهم واحد. وأما التوكل أن تعلم أن قوام بنيتك من الله عز وجل، لا بأحد دون الله، ولا بهدام من الدنيا، ولا بسبب من الأسباب. وأما البائس عليه ضمان الله تعالى وكمال علمه وقدرته وتنزهه عن الخلف والسهو والعجز. الحمد لله. ألا تنظر يا أخي، Shehu rahimahullah ya ce, ba za ka yi duba ba ya ɗan uwana, ila ashabil himami, zuwa ma'abota himma, min abna'id duniya, daga 'ya'yan duniya, wato mutanen duniya wanda duniya suke so, baka duban irin himmarsu. Ya ce ammal muluku, amma masu mulki, fa basharul huruba, su sun runguma yaƙe-yaƙe, imma mulkun wa imma hulkun, ko mulkin ya tabbata ko kuma su halaka, kamar yadda yanzu dai gashi irin su wannan shugaban na Amerika, kaga yaƙin duniya ta ki yadda, amma saboda shi na duniyan ne sai irin guma yaƙin, ko a halaka ne ko kuma a yi nasara, saboda yana da imani akan wannan ɗayan biyu. To 'yan duniya wanda duniya suka sani dole haka suke yi, saboda suna da imani da siƙa da aminci da yaƙini da sakankancewa akan abin da suke yi. Ko sai ka rungumi yaƙe-yaƙe, imma mulkun wa imma hulkun, ko mulkin ya tabbata ko kuma halaka ta tabbata. Wa amma tujjaru, amma kuma 'yan kasuwa, fa yaɗarahuna anfusahum, suna jefa kawunansu ala ahadil amraini, a bisa ɗayan abubuwa guda biyu, musamman masu wato fatauci, imma fautul arwahi ko fawatul arwahi, ko su rasa rawuka, wa imma husulul arbahi, ko kuma samu dukiya, riba ta tabbata. Duk ba fata ke daman ɗayan biyu ne. In ya tafi a hanya ya iya gamuwa da fashi a kashe shi, ya iya haɗari ko a jirgin sama ko a mota ko a jirgin ruwa, ko a gamu da wata dabba ta yi mutane kaca-kaca. Duk wanda yake tafiya fatauci ya san zai gamu da wannan. In ya gamu da wannan daman hanya ce, in bai gamu da wannan ba to riba yake so. In bai tafiye-tafiye ne na kusa-kusa, shi ma in kuɗi zai ɗiba ije i sayayya, daman cikin kasada ne, a iya tare shi a hanya a ƙwace kuɗin. Ije ya gamu da wahalhalu wajen tattara abin da yake so, yanda zai gamu da masu yin aikin da dabarun da zai musu da cuce-cucen da za a yi masa, haka dai har ya ɗebo abin ya kawo shi inda zai sayar. To duk wanda zai tafi harkar kasuwanci, ko ya rasa rawukan ransa ne ko kuma riba ta tabbata. To amma ba wanda yake fasawa saboda wannan, saboda yana da yaƙinin ɗayan biyu ne zai tabbata, amma ya fi ba da ƙarfinsa a wajen ɗayan, ya fi ba da ƙarfinsa a wajen samun riba, don haka kurin yake kau da kai ya tafi. Su ma masu tafiya da yaƙin sun fi ba da ƙarfinsu a gurin samun nasara, don haka suke kau da kai kawai su tafi, kuma sun san ɗayan biyu ne zai faru. Sai ce wa amma abna'ul akhirati, to amma su waɗanda suke ƴaƴan lahira ita ce a gabansu, to su kuma meye nasu? Sai ce fara'asu amwalihim at-tawakkulu, ainihin jarinsu, uwar kuɗi shine tawakkali. Duk wanda zai zama lahira ce a gabansa, to uwar kuɗinsa da jari shine tawakkali. Shi kuma wannan dole zai kama, yanda wancan suka tsaya akan wannan, shi kuma dole ya kama wannan. Sai ce lima ahkamuhu, domin abin da suka kyautata shi, Suka nagarta shi, shi na tawakkalin, tafarragu li ibadatillahi ta'ala, sai suka kaɗaita kansu, suka tattara rayuwarsu ga bautar Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wa tamakkanu min at-tafarrud anil khalqi, sannan suka samu tamakkuni, suka tsaya, suka kafu a bisa barin dogaro ko kuma kaɗaita ga wani mutum, wata halitta gaba ɗaya. Su zama wata halitta sun sa ta a gaba, ita suke kallo a kowace irin harka, ita za ta yi musu ko kuma rashin yi. To duk sun samu dama wajen rabuwa da wannan. Waqtahamul fayafi, kuma suka kutsa cikin wato hamadu. Fayafi shi ake kira wato fayafi, wato hamada kenan, shine sahara ko sahara. Kana iya ce da ita sahara, kana ce da ita baida, kana iya ce da ita mafaza, kana ce da ita faifa. Amma in ka ce fayafi da yawa kenan, saharu, hamadu daban-daban daban. To suka kutsa, wahum mulukul ardi, su ne sarakunan ban ƙasa, yasiruna haisu sha'u, suna tafiya duk inda suka so. Kullul amakina indahum wahidun, dukkan wani mahalli a gurinsu ɗaya ne, da garinsu da ba garinsu ba ɗaya ne. Wa kullul azmani indahum wahidun, kowane lokaci a gurinsu ɗaya ne, saboda abu guda ɗaya, saboda su Allah ne a gabansu. Da inda suka je, tunda Allah yana nan shine mai ɗebe musu kewa, duk abin da suke nema yana gurinsa, saboda haka ba sa jin bakunta. In ka ji mutum yana jin bakunta, to a guri ya je bai ga wanda zai taimake shi ba ne. Su kuwa ba su da wannan, sun tabbatar Allah ina nan. Ya ce, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sun san ya fi kusa da hablil warid akan mutum, saboda haka ba su da bakunta. Duk inda suka je a duniya ɗaya ne, duk wani zamani suka samu kansu a gurin su ɗaya ne, saboda ba su da wani abu da za su nema. Misali, mutum ne ko mutum biyu suka shiga kasuwa, kowannensu da suka shiga kasuwa sai aka sace masa 100,000. Ya duba babu ita ko alamarta babu kowannensu. To amma ɗaya daga cikin wanda aka sace wa 100,000 a kasuwar bai san kowa ba, ko ba shi da maranta a gida, kuma bai aje komai ba, kundungum aka yi masa. Ɗaya shi kuma duk inda ya buga a kasuwar ko ina ya ce a bashi sama da wannan za a bashi, yana da maranta, sannan a gida yana da miliyoyi ba 100,000 ba. A cikinsu wanne ne hankalinsa zai tashi? Wanda ba shi da maranta, ba shi da komai a gida, kundungun aka masa. To wanda ba shi da tawakkali shine haka. Mai tawakkali wanda ya san Allah shine wancan, ba abin da zai dame shi, ya san shine yake yin komai. To saboda haka ba sa, za ka ga su ne mulukul ardi, sarakunan ƙasa, yasiruna haisu sha'u, yana suka so tafiya za su, so da ba sa tsoron komai, ba sa tsoron kowa, kowa suke so za su iya gaya masa ko menene. Akwai lokacin da wani khalifa na Bani Umayya ya taɓa zuwa Maka, ya yi ɗawafi a Ka'aba, ya gama aka sa masa karaga a farfajiyar Ka'aba, nan sahatin ɗawafi, ya kishin gida yana huta, sai ga wani malami mai hannunsa guda ɗaya a shanye, ƙafarsa ɗaya ma a shanye na jirgawa, idansa kuma ɗaya ne. Sunansa ne ya kwanta mun, malami ne sananne a cikin malaman musulunci. Sai ya tafi gurinsa, yana zuwa khalifa da iganshi sai ya sauka daga karagar ya koma ƙasa, shi aka ba karagar sarauta ya zauna. Da ya zauna sai ce, khalifa, ka ji tsoron Allah akan iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce, in Allah ya da za a kula da su, ba za a bari su wulakanta ba. Sai ce, khalifa, ka kula da 'ya'yan sahabbai manzon Allah sallama, iyayensu su suka sai da rawukansu, suka bar dukin, suka bar garurukansu, suka kutsa fagen fama, aka dinga ɗauki bari da su, musulunci ika fa har kai ka zo ka zama khalifa. Sai ce, in Allah ya da za a kula da su. Sai ce, ka kula da haramin Makka da Madina. Annabi alaihi salatu wassalamu yana ganin girman gurin, Allah yana ganin girman, ce girman gurin, ce in Allah da za a kula da wannan. Da ya gama kaf duk abin da ya gama sai ce zan yi. Sai ce, to kai kuma fa? Sai ce, ai ni sai dai Allah ba kai ba. To kaga ya dogara saboda wannan abin da yake masa, kaga ya zama shine sarkin. Da ya zo sarkin ya sauka daga kan karagar ibar masa, kuma ba wasa zai gaya masa, ya kuma gaya masa gaskiyar, ya tafiye tafiye. Sai ce, ni ka banni da Allah, shine zai mun komai. To masu wannan dai inda suke san ba shi da wani tashin hankali, Allah dai yana nan, ba wani abu. Sai ce wa amma tawakkulu, Amma shi kuma tawakkali an ta'alama shine ka sani anna qiwama binyatika min Allah azza wa jalla, tsayuwar ginin jikinka ka ci gaba da rayuwa kana kaiwa da komowa, min Allah azza wa jalla, daga Allah ne mai girma da buwaye, la bi ahdin dunallahi, ba da wani abu guda ɗaya ba Allah ba, wala bi hudamin min ad-dunya, ba da wani abin duniya ba, wala bi sababin min al-asbabi, ba kuma tare da wani sababi daga cikin sababai ba. Tsayuwarka kurin Allah ne ke tsaye da kai, ba wani abin duniya ba, ba wani sababi ba, wani mutum ba, Allah ne kurin. To wannan shine tawakkali. Wata ran an ce Shehu Sunusi Burhan wanda ya yi Ummul Barahin yana zaune a makaranta yana cewa la tasir li shay'in min al-kainati fi asarin ma, la tasir li shay'in min al-kainati fi asarin ma. Duk wani abu kasantacce da ka sani ba mai tasiri ko mun kankantarsa, dan ba wanda ya isa, ba mai motsi sai an motsa shi, ba wanda zai iya amfana kansa ko cuci kansa duk a halittar nan gabaki ɗaya. Abu ɗaya ne tak yake da tasiri, shine ke iya yin komai, Allah kawai. Yana cikin wannan malam sai wata bakar macijiya kamar kaurin cinya dam ta faɗo gurin, ɗalibai suka tashi a guje. Malam yana zaune ta gama gutsul ɗinta ta yi tafiya ta ce abin da na gaya muku ba wasa ba ne, wannan ba za ta iya komai ba. La tasir da shay'in min al-kainati fi asarin ma. Shi yasa Annabi alaihi salam ce wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Shine ma'anar wannan tawakkali kenan, ka tabbatar halittar duniya gaba ɗaya in ta tara akan ta amfanar da kai ko ƙasa da ƙwayar zarra amfanin ba yanda za a yi ta iya isar da wannan amfanin gare ka, sai abin da wannan mai ikon kaɗai ya rubuta shi zai same ka. Haka kuma in ta haɗa akan ta cuce ka, shi yasa ce wala wai tama'at ala an yadurruka lam yadur bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai ce rufe atil aqlamu wa jafati saw. In kuma halitta gaba ɗaya ta haɗa akan ta cutatar da kai daidai da ƙwayar zarra ko ƙasa da haka, wannan cutar ba ta isa ta isa gurinka ba, sai abin da ya rubuta maka na cutuwa zai same ka, shi kaɗai ya same ka. So da kaga ashe ba mai ƙarfi kenan sai shi kawai. To wanda suka san wannan ya tsaya a cikin zuciyarsu shikenan. In mutum ya ci abinci ya san ba da abincin ba ne. Shi yasa malaman tauhidi suka ce idan aka wani abu ya ƙone, in ka ɗauka cewa wuta ce ta ƙona shi to ka kafirta ma, bata isa ba ai. Yace in ka ce ma tasirin Allah ya saka a wutar ta ƙona shi, shi ma baka yi daidai ba. Yace in aka bindige mutum ka ce ai tasirin kisan Allah ya saka a cikin harsashin, shi ma ba daidai ba ne, kawai shi ya abu, ai ba wani abu mai tasiri ban da shi, shi kadai. So da ka sai ga duk abin da ya hana bai so yi ba, ba abin da zai yiwu, dole a haƙura haka. Shi sa wanda suka san shi babu abin da yake girgiza su a kowane irin hali suka samu kansu, sun san kawai shine ya bari, in ya bai yi ba.